ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Na'am, Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da mana bayani da nuna mana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko manzannin da Allah subhanahu wata'ala yake aikowa. Allah yake cewa maɗaukin sarki, qul lahum, ma'ana ka ce da su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la aqulu lakum indi kaza'inullah, ni fa bana ce muku akwai taskokin Allah a wajena, ni fa bana ce muku akwai taskokin Allah na arziki a wajena. Walantana wanda ya bi ni zan dinga ɗeba daga wannan taskan arzikin ina bashi. Kun san mutane su harkan amora suke buƙata. So da yawa mutum ai daga cikin abin da ya sa harkan addini yake baya-baya a wajen mutane shine su mutane sun ginu ne akan me za a mora. To shi kuma so da yawa al'amari na addini da aka samu cewa kai tsaye ba wani abu ne za ka mora kai tsaye a zahiri ba, wani abu ne wanda yake a ɓoye. To shi yasa jama'a ba su cika damuwa da abin da ya shafi addini ba, sai wanda Allah masa muwafaka. To wannan ɗabi'a ce ta mutane. Amma inda wani romo ake samu a ce wanda ya bi ko wanda ya ga gaskiya ya amince ga sakamakonsa, a yi mai ainihin nuna mai irin dukiyar da zai samu, ba sai ka kira mutane kana wahala wajen a zo a bi ba. Misali, kamar da muka tattauna a baya can cewa Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa wanda ya karanta aya ɗaya, wanda ya karanta harafi ɗaya, za a ba shi lada 10. Maka ce wannan lada 10 ɗin ma ɗauke shi a matsayin kuɗi, mace za a ba shi ₦10. Idan ka karanta aya ɗaya, misali Bismillahir Rahmanir Rahim, aƙalla yana da harfa guda 19. Harfa guda 19 kenan, za a baka ₦10 10 so 19 a wannan aya ɗaya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kenan a 10 so 19 nawa kenan? 190. Kaga idan ka karanta aya ɗaya kana da 190. Kuma kai ka san da ake matsalan kuɗi ko? Ka san da ake shiga tsumuma, yadda ake cikin fafutuka. To tsakanin da Allah sai ka zo ka ci wani ai in aka yi wasa wani kullum sai ya sauke. Saboda ya san duk ayan da ya karanta duk harafi ɗaya akwai ₦10. Da haka ba zai wasa wajen karatun ba. Wani kuma wallahi ko ₦1000 za a ce a aya ɗaya shi kuma ba zai iya karatun ba. To amma ina so mu gane mafi yawan mutane in dai abu ga ƙarara ana moransa, to mutane suna matukan bashi muhimmanci. To shine Annabi ya ce musu shi babu wani taska na arziki a wajensa daga cikin taskokin Allah da yake iya rabawa. Wala a'lamul ghaib, kuma ya cewa mutanensa da al'ummansa gaba ɗaya ban san gaibu ba. Ma gaba anni wa lam yuha ilayya, duk abin da ya buya daga gare ni ba a yi min wahayinsa ba, ban san shi ba. Yanzu Annabi ne yake cewa wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba. To yaushe za a zo ana ta rigima da kai akan Annabi ya san gaibu ko bai sani ba? A antum a'lamu amillah? Kai kafi Allah sanin Annabi? Ai ka san Allah ya fi ka sanin waye Annabi Muhammad, kuma ka san matsayinsa ne saboda Allah ɗin da ya bayanin matsayinsa. To shi ne ya ce Annabi bai san gaibu ba. Ba magana a ƙare ba. To yanzu shaidanka ko bayaninka za mu karɓa mu aje na Allah, ko na Allah za mu karɓa? Ko kuma da Allah ya amfani da harshen annabin ya ce ban san gaibu ba, maganan annabin za mu ɗauka mu aje naka, ko maganan ka za mu ɗauka mu aje na annabi? Kaga ba zai mu aje maganan annabi mu ɗauki naka ba, dan annabi ya fi kowa sanin kansa. Ya ce wala aqulu lakum inni malakun, kuma ni bana ce muku ni mala'ika ne. Ka san ɗan adam akwai neman matsayi.
Wani saboda a gane shi wane ya ce to ai kwamishina wane ma abokina ne, ai wane classmate ɗina ne, ai sarkin kaza ka, duk wa'insu manya ya tattaro ya ce ya san su. Eh, saboda kai da kake zama da shi kake kasancewa shi ma babban mutum ne ba. Kuma kakka manta wani lokaci abin da zai ci ma sai an yi fafutuka ya samu. Amma kullum yana maka labarin cewa yana tare da manyan mutane. To me amfanin baɗi ba rai? Babu ai. Kana tare da manyan mutane, ai amfanin zunubi romon ji bahaushe. Ko muradin hanci ƙofa. Aka ce dan lada ake sallah, in ba ladan fa mawaƙi ce a bari yafi. A bari yafi. Ai dalilin sabo da irin waɗannan mutanen shine a ga alaman tare da kai. Ba riba idan kana alaka da waɗannan mutanen amma kullum kana fama, kana fama a harkar rayuwa. Yaushe za a yadda kana da alaka da su? Ko me hikiman ma alaka da su din? To amma annabi ya ce ni ban ce muku ni mala'ika ne, minal mala'ika, daga cikin mala'iku, a'a. In attabi'u, ya ce ni ba komai nake bi ba illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi min wahayinsa. Kun ga annabi baya magana son zuciya, la wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Bai magana son zuciya, sai abin da aka yi masa wahayi. Idan annabi ba zai iya kirkiran wani abu a matsayin shi na annabi bai daura mutane akai a matsayin addini ko daidai ko abu mai kyau, har sai idan Allah masa wahayin wannan abin cewa mai kyau ne ko daidai ne. To yaushe ni da kai ko mu ko su ko ku za mu haɗu mu ɗauko wani abu mu ce addini ne, ba mu da hujja, ba mu da dalili na Alkur'ani ko hadisan annabi na bayanin wannan abin a matsayin abu ne mai kyau? Yaushe za mu ƙawata kyan wani abu da son zuciya? Wannan ya nuna mana cewa lallai ya kamata mai hattara. Shi yasa anan Allah ya ce qul hal yastawil a'ma wal basir. Allah ya ce shin zai yiwu a daidaita, a gwama, a alakanta tsakanin makaho da mai ido? Ba zai yiwu bane ai. Kai baka san illar makanta ba ko? Ka je ka Allah ya tsare, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu mutu da idanuwanmu. Wallahi ba za ka san bala'in makanta ba sai ka samu wanda yake da ido yau ya makance. Balantana kuma wanda shi tun da ya zo duniyan a makance yake. Duk bayanin da za ka yi wa makaho fa ba zai gane ba, sai dai kawai me ya hararo a ƙwaƙwalwansa. An gane me nake nufi ko? Idan ka ce masa baki, bai san launin baki ba dan bai taɓa gani ba. In ka ce mai fari ko kore ko ja ko kaza, an ka ce kai shi makaho bai ma san kansa ba. Shi kyakkyawa ne, fari ne shi, baki ne shi, ya yake, bai san siffansa ba. Balantana siffan matansa, balantana siffan ƴaƴansa. Ashe wannan ba baiwa Allah ya maka ba kai da duk ka san wannan. In za ka auri mace sai ka kalli wace ce za ka aura. Shi makaho ba ruwan shi, ba zai iya sanin ya take ba ko ya take, ba zai iya sani ba, matukan mace ce ba ruwan shi, saboda ba gani yake ba. Ashe bai wannan da Allah maka na idanuwa baka sanin kiman su sai ran da aka waye gari ka rasa idanuwa. Yasa daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ke saka wa mutum da gidan aljanna akwai rasa idanuwa. Annabi ya ambaci idanuwa da masoya abin sansa. Duk mutumin da Allah madaukakin sarki jarabce shi da idanuwa a nan duniya ya rasa idanuwansa, yayi haƙuri akan wannan jarabta, sakamakon sa aljanna ne. Saboda babu wani sakamakon da za a sakanta ma wanda ya rasa idanuwa a duniya irin aljanna. Saboda kima da mahimmanci. Shi makaho idan aka ce ga wani abu nan ya taso ana gudunsa, shi bai ma san ta ina zai bi ba. Ƙarshe inda ake gudun nan zai nufa, saboda biya ya gani bai san me yake tafiya ba. Ashe wannan baiwa da Allah mun idanuwa ba ƙaramin baiwa bane. Nan mala ya ce abin da ake nufi al'a'ama ai al-kafiru, albasiru ai almu'minu. Abin da ake nufi da ainihin a'ama shine kafiri, albasiru kuma shine mu'mini. Zan ka hada su, aljawabu la, an sa shine a'a. Afala tatafakkarun, Allah ce shin ba za ku yi tunani ba? Fi zalika fatu'minuna, akan haka ku yi imani, ba za ku yi tunani ba? Mutumin da ya yi imani da Allah da wanda bai ba, ba ka taɓa haɗa soje guda, ba su haɗuwa. Wannan bayani ake mana magana cewa wannan shine ƙa'idoji.
Idan za ka yi imani, ka yi imani, ba sai za a baka wani abu ba, ba sai za a baka wani abu ba. Allah ya sa mu dace. Wannan aya ta nuna mana cewa akwai al'amura da dama da ake buƙata ɗan adam ya kula da shi. Daga cikin babban, ya gane ni'iman da Allah masa da wanda ba shi ba. Daga ciki kuma ya gane cewa duk abin da zai a wannan addini, in ya amince addinin na Allah ne, to ya kamata yana da dalili akan aikata wannan abin. Shi yasa Abdurrahman Akdari a cikin littafin Akdari ce me? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Shi baligi wanda shari'a ta hau kansa, al-mukallaf, to bai halatta ya aikata wani aiki a musulunci har sai ya san me hukunci, sai ya san hukuncin wannan abin. Allah ci gaba da cewa, maimaita mana.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
To su waye za a yi ma gargaɗi da duk bayanin da ake ta yi ɗin nan? Aka ce wa anzir bihi, ai ka tsoratar, ka yi gargaɗi da shi Alkur'ani, shine bihi. Da Alkur'ani ake wa'azi, da Alkur'ani ake gargaɗi, da Alkur'ani ake tunatarwa, da Alkur'ani ake nasiha. Suwa za a yi wa nasihan? Sai Allah ce allazina yakafuna an yuhsharu, sune waɗanda suke tsoron za a tada su, da a tattaro su, ila rabbihim, a kai su zuwa ga ubangijinsu, da a tattara su a gaban mahalicinsu Allah subhanahu wata'ala. Wanda suke tsoron waɗannan ranan, to su ne ake ma gargaɗi, ake ma wa'azi da Alkur'ani. Allah ce laysa lahum min dunihi, wanda ba su da wani koma bayan Allah ɗin, waliyun, a matsayin mai taimako, majibincin al'amarinsu. Ba su riƙi kowa ba, ba su yadda akwai wanda zai iya musu wani abu in ba Allah ba. Wala shafi'un, babu wani mai ceto zai cece su, yashfa'u lahum, da zai musu ceto. Hadisi ya tabbata, hadisin shafa'a ga wa'yansu daga cikin ɓangare na musulmai, saboda abin da suka aikata munana na zunubi. Daga cikin hadisa akwai hadisin da Imam Bukhari rawaito da Imam Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Yace qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin, ya ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin mu, ma'ana ya tsaya a cikin mu, fa zakara al-gulul fa azamahu wa azama amruhu, ya ainihin ƙarfafa, ma'ana yin bayani akan algululi. Gululi shine kana da rabo a cikin abu, kafin a baka rabonka sai ka ɗiba har da nauyin suka haɗa, shine gululi. Shine abin da ma'aikatan gwamnati ke yi a yau. An baka ofis a matsayinka na wakilin al'umman, ko amana aka baka nan al'umman ƙasa. Duk ma'aikata da aka ba mutum amana ce na mutanen ƙasan ai aka ba shi. To sai aka waye gari wannan amanan sai yana ɗiban kuɗin yana amfani a matsayin ai shi ma ɗan ƙasa ne. To idan kai ɗan ƙasa ne kana da haƙƙi a wannan dukiyar, to sauran jama'a fa da ba su da haƙƙi, ma'ana suke da haƙƙi a ciki, ya kai da na kuma iya haƙƙinka kake ɗiba, kuma wa ya gaya ma kana da haƙƙi a ciki? Idan kana da haƙƙi, ina ya kamata ka je ka nemi haƙƙinka? Da ba a baka wannan jagorancin ba, ta ina za ka ɗauki haƙƙin naka? To wannan shi ake ce ma gululi. Annabi ya girmama al'amarin, ya girmama al'amarin, ma'ana ya nuna cewa abu ne mai girma. Sun maƙala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la alfain ahadukum yaji'u yawmal qiyama ala raqabatihi ba'irun lahu raga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bazan kalle ɗayan ku ba, badan ma san yana nan ba ranan alƙiyama, yayin da ya ɗauko raƙumi akan wuyansa, ma'ana a kansa, raga tana mai kuka, ya ɗauko ƙatar raƙumi yana mai kuka, ba mai taimakonsa. Ya ƙuli ya Rasulallah, Yana cewa, ya ma'aikin Allah, a gisni, ka agaza mun, ya manzon Allah, ka agaza mun. Kana neman agajin annabi, ka ɗauko zaluncin da kai, gululin da kai, ɗiban dukiyan al'umma da kai, ka ɗauko an siffanta ma ita kamar raƙuma, ka ɗauko ta aka, kana neman annabi ya agaza maka. Faƙula, annabi ce sai in ce da shi, la amluku laka shay'an, ba zan iya maka komai ba, ba zan iya ma komai ba. Akwai bala'in da ya kai wannan? Wannan fa shine ranar da kowane irin mutum yake neman me Aliyu Na Mangi faɗa cikin Infiraji, ya ce namiji kan ce da mata, taimakanni masoyiyata ko kaman ƙwaya in samu, nawa khairin ya karanta. Ya faɗa abubuwa ranar da miji, ku kalli miji fa, yadda mutum yake soyayya da matarsa da ƙauna da waye, amma ran da miji zai ce wa ainihin matarsa, taimaka min da ɗan ƙwaya ɗaya mana, ƙwaya ɗaya, lada ƙwaya ɗaya shi ya rage in cika nawa wanda zan wuce siraɗi, saboda nawa alkhairin ya ɗan yi ƙaranci, ɗan ƙara min wannan. Ta ce ina, ba za ta iya ba, ba za ta iya ba. Yawmal firru mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli mar'in minhum yawma idhin. Kowa ta kansa yake, kowa ran da kowa yana buƙatan taimako koya yake, amma ba wanda zai iya taimaka ma wani. Idan har uba zai guje wa ɗa, ɗa ya guje wa uba, uwa ta guje wa ɗa, mata ta guje wa miji, miji ya guje wa mata, a tarwatse, to su waye masu ƙaunan juna da ya kai waɗannan ɓangarorin? Sun guje wa junansu saboda bala'in wannan rana. Annabi zai ce ba zai iya mai komai ba. Da ablaktuka da alfain, ya ce na riga na isar da saƙo, da haka ban da wani abin da zan yi da ya wuce wannan. Ahadukum yaji'u yawmal qiyama, haka badan da badan ainihin kula ba ko lissafa ɗayan ku da zai zo ranar alƙiyama, ala raqabatihi farsun lahu hamhama, da zai zo da ainihin doki, ingarman doki, yana ɗauke da shi, ingarman doki wanda ya cika, kuma dokin da ake ji da shi. Fa yaqulu ya rasulullah a gisni, ya ce ma'aikin Allah, ka cece ni, ka agaza mun. Fa aqulu la amliku laka shay'an, ce da shi ba zan iya maka komai ba. Ablaktuka, na riga na isa ma da sako ai, na riga na ma wa'azi, me dan ma kuma na riga na ma bayan, na ce maka wanda ya kaza makomansa aljanna, wanda ya kaza makomansa wuta, na riga na ma, me kake so kuma in ma, me annabi zai maka kuma? Malamin ka ne ya riga ya duk abin da ya kamata ya baka na aiki ya riga ya maka, sai ranar jaraba kuma ka zo kana neman S4 a wajensa. Haka ba kai ma kanka adalci ba. Abin da ya kamata ya karantar da kai ka gane ya riga ya maka. Yau ranar jarabawa yanzu ka juya abin da aka koya ma ne, sai aka waye gari baka damu da karatun ba, kana ta harkokinka. Kaga yau kuma gashi ranar ƙin dillanci, yanzu kana jira wai malamin ya zo ya baka wani satan ansa. Kaga ka yaudari kanka ai. Ko a zo a rubuta ma allo ka dinga kai satan ansa nan fa, wani ko rubuta mai, ban manta wasu da muka yi karatu da su na diploma, satan ansan ma wallahi wani dai ka rubuta a fefa ka yi haka kawai ka ɗan juya ya dinga kwafa. Kai wani ma ba zai iya kwafin ba, sai dai ka karɓa ka rubuta mai ka bashi. To wannan idan ya je da takardan yanzu ya ce me shi ma ya gama karatun diploma gare. Kaga wannan ya shaidan zur ne, shaidan zur ne, ba za ka iya kare takardarka ba. Kuma harka na addini fa, to harkan addini an mai wannan har malaman fa ga wai malami idan ba wani abu kake mai ba baka abin, to sai ma tsiya harkan addini. To ina kuma wani abin da ba addini ba? Duka waɗannan abubuwa ƴan uwa ba ƙaramin fitina ba ne, su ne muke girba lokaci bayan lokaci, irin waɗannan abubuwan da muke aikatawa. Ya ce ya ce la alfain ahadukum yaji'u yawmal qiyama ala raqabati nafsun laha siyah fa yaqul ya rasulullah agisni fa aqul la amliku laka shay'an qad balagtuka. Yace badan kula ba da mutumin da zai zo ranar alkiyama Akan wuyansa akwai rai, wani rai da ma'ana wani rai da yake mai kuka, ran da ya zalunta ko ya kashi. In ce ya ma'aikin Allah, a gaza min. Manzon Allah ya ce ba zan iya ma komai ba, na riga na isan ma da sako. La alfaina ahadukum yaju yawmal qiyama ala raqabatihi raqa taktafaq fa yaqul ya rasulullah aghithni, fa aqulu la amliku laka shay'an qad balagtuka. Yace ba dan damu da mutum da zai ran alkiyama ba, a wuyansa akwai ainihin nauyi na wuyayi, nauyen nauyi na zalunci na mutane a kansa, sun mai nauyi, kayan ya mai yawa. Ce ya ma'aikin Allah, ka agaza mu. Ce da shi ba zan iya maka komai ba, na riga na isan ma da sako. La alfaina ahadukum yaju yawmal qiyama la raqabatihi samat fa yaqul ya rasulullah aghithni, fa aqulu la amliku laka shay'an qad balagtuka. Yace haka wani zai zo a wuyansa akwai abubuwa daban-daban na azumi da nauyi da haƙoƙi, zai zo yana cewa ya ma'aikin Allah, ka agaza mu. Ce da shi ba abin da zan iya maka saboda riga na isa maka da sako. Duk waɗannan abubuwa sako ya riga ya isa, me zan ma? To mutum ya nisanci wannan. Shi yasa Allah ce wala shafi, babu wani mai ceto, wanda ma'ana ba wai an kore ceton ba ne gaba ɗaya, akwai ceto amma gawa ga ahlut tauhidi, su ne kaɗai wanda za a ceta. Suwa za su yi ceton? Waɗanda Allah ba su izini su yi ceton. Allah ci gaba da cewa la'allahum yattaqun, ko sa kasance masu tsoron Allah idan sun yi haka, ta hanyar kawar da kawunan su daga ainihin abubuwan sabo da kuma sanya kawunan su a wajen bin Allah. Allah ci gaba da cewa
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
To wannan aya tana bayani ne akan wani son zuciya da mushrikai ko kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nema annabi yayi. Sun buƙaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin kore waɗanda suke tare da shi, talakawa da suke tare da shi a cikin addini. Kuma annabi saboda sha'awa da kwaɗayi na musuluntan waɗannan manya-manyan Qurayshawa, to sai zuciyarsa ko ta so ga koyi haka ɗin ba dan wulaƙanta su ainihin talakawan ba, a'a, saboda su ai suna cikin musulunci, su sun fahimci inda aka dosa ko da ya ne, waɗannan kuwa ana buƙatar su shigo. To wannan dalili sai yasa Allah ya saukar da wannan aya, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kakka ainihin kore wanda suke kiran ubangijin su safe wal ashi da marici, yuriduna wajha, kuma suna yi ne dan neman yaddan Allah, suna yi ne dan neman yaddan Allah, ba dan wani abu ba. Kenan talakawan nan da su wa'ancan suke nema a kora, to su ne masu bauta ma Allah safe da dare, safe da yamma. La shay'an min aghradid duniya, ba wai don wani abu cikin manufofi na duniya ba. Wahumul fuqara, su ne talakawa. Wa kana al mushrikuna ta'anu fihim, mushrikai sun yi suka a cikin su. Wa talabu an yaqraduhum li yajalisuhu, suka nemi annabi ya kore su daga wajensa inda suna so, ma'ana inda annabi yana so su zauna da shi. Ku ji fa, ka sa haka masu kuɗi suka wa'insu ko irin talaka ma wari yake musu. Me zan yi da talaka? Talaka ai bala'i ne, talaka ai masifa ne. Sai ran da ya mutu zai gane amfanin talaka. Shi yasa idan mai kuɗi mutu ku bar mai gawansa, ko sai masu kuɗi ƴan uwansa sai zo su ainihin sanda sai da gawa. Ko makabarta aka yi, muna zuwa kana kallo ko idan aka ce wani mai ɗan hali ko wanda yake da manya ya rasu, za ka samu idan aka je makabartan suna can baya. Shi ma zuwa makabartan da ya zama musu dole ne, suna can baya baya.
Akwai mutumin da na sani, ba ma wani mai kuɗin a zo a gani ba ne, amma ka fara labarin mutuwa sai ya tashi a wajen. Da wanda zai hana shi mutuwa ne? To duk wannan aka ce ainihin hattara ba maganin kaddara, ko ba haka ba ne? Yawa, duk yadda za ka yi dinga takatsantsan mutuwa, ai baka da wani mafaka da za ka ainihin kauce mata. Don haka wannan shine manufa da suke so a kore su, don suna ganin ba za su iya zama da su ba. Wa arada Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika dama'an fi islamihim, kuma Nabi sallallahu alaihi wasallam sai nufin yin haka din dan kwaɗayin musuluntansu. Allah ya ce wa ne ma alayka min hisabihim min shay. To ka da kake so ka ainihin kori wa'annan ka biye ma wa'ancan din, idan ba su musulunta ba, meye naka a ciki? Ba ka da laifin komai, ba laifin da za a ɗora ma, ba za a yi maka hisabi a yi ma bin diddigi akan ba su musulunta ba. Babu laifin komai da kai. In sun musulunta, al'amarin a wajensu yake. In sun ƙi musulunta, al'amarin a wajensu yake. Kai ba abin da ya shafe ka. Ma'ana idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoron kada su ƙi musulunta ya samu laifi a haka a wajen Allah, to Allah ya ce mai bai da laifin. Da aka yi kwantar da hankalinsa. Don haka Allah ya ce babu wani hisabin su da yake kansa. Ai ma alayka hisabun rizqihim, ai babu wani hisabi na arzikin su da yake kanka. Fataraduhum anka, da hada ka ainihin kore su, su talakawan da ake ƙoƙarin ka kore su, to su ma meye naka a ciki? Ba wani abu. Sun musulunta ne saboda Allah, kuma al'amarinsu yana wajen Allah. Da aka kasancewansu tare da kai ko ba tare da kai ba, al'amarin a wajen Allah. Ba abin da zaman su tare da kai ba su cuta ma da komai ba, ba abin da suka yi maka da cutarwa. Ai kana koran mutumin da ka san ƙarshe zaka cutu da shi ne. To su taimakon Annabi suka yi, dan sun yi imani da Annabi a lokacin da kowa yake gudunsa. Su kuma suka haƙura talauci da matsatsi da damuwa da halin da ake ciki, suka ce sun ji sun gani, su Annabi da shi suke yi. Aw ma kana hisabun alayka bi anna kana badanuhum gairu mardiyin, ma'ana babu wani hisabin su da yake kanka in har ya kasance a cikin su abin da suka ɓoye a cikin su abu ne wanda bai kamata a yarda da shi ba. To ba ruwanka, kai dai ka yi amfani da zahiri. Wa'annan ire-iren wa'annan ayoyi sun zo a wajaje da dama, kamar yadda Allah ke cewa madaukin sarki, wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab fa yaqulu allazina zalamu rabbana akirna ila ajalin qarib nujib da'awataka wa nattabi rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu, har zuwa ƙarshen ainihin aya. Duk waɗannan mutanen Allah yake bayani a kansu, cewa ka yi wa mutane gargaɗi ranar da wani yini zai zo na wani azaba. Za ka ji azzalamai suna cewa ya Ubangijinmu, ka yi mana jinkiri mana zuwa wani lokaci nan kusa, mun gyara, da mu amsa kiranka, za mu yi imani da ainihin manzanninka, za mu bi su. Daga baya kenan, lokacin da aka nemi yin haka ɗin ka ƙi ai, kana ganin kaman wasa ake yi. Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, akan saukan wannan aya, wala tatrudul ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, ya ce ta sauka ne fi sittati, akan mutane shida, ana wa Ibn Mas'ud minhum, ya ce kuma ni da Abdullahi dan Mas'ud muna cikin su. Kun ji fa, akan mutane shida wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aya ta sauka ne akan su. Yace shi da Abdullahi dan Mas'ud suna me? Suna cikin su, ji Sa'ad. Ma'ana suna cikin waɗanda mushrikai ke cewa a kora, Annabi ya kore su. Allah ya saukar da aya ya nuna matsayin su a cikin addinin Musulunci. Ba a kamun gafiyan ɓaidu a Musulunci, ba a yin haka, ba a kamun gafiyan ɓaidu. Abin da yake hannunka shine naka, abin da bai zo hannunka ba ka lissafi da shi. Sai garin sakin na hannunka ka kamo wani, to sai ka kamun ka rasa gaba ɗaya. Da Da haka ba a yin irin wannan a musulunci. Abin da yake a rayuwa ma ba yin haka. A rayuwa ma ba yin haka. Ka daina lissafi da abin da bai zo hannunka ba, sai ka zama ɗan property, ɗan uwa. Ka daina magana miliyoyi. Wallahi ina da wani takarda na wani fili, ai miliyan 150 ne. Ina da fili miliyan 30, ina da wani gida na sai da haka. Zai dinga maka magana miliyoyi, amma idan gari ya waye sai an taimaka mai da kuɗin kari. Amma kullum a maganar miliyoyi shi, kullum miliyoyi, bai maganar dubu, miliyoyi ne kawai. To kaga wannan kana ta lissafin abin da bai zo hannunka ba. Da ka yi haƙuri ka ɗaura zuciyarka akan abin da yake hannunka, da ka fi cin moriyar duniya, da ka fi jin daɗin rayuwarka. Don abin da yake hannunka shine naka, shine tabbas. Ko alƙawari mutum ya yi maka bai cika ba, ya ce zai baka wani abu bai baka ba, to idan ka tashi lissafi kar ka sanya wannan alƙawarin a ciki, saboda babu tabbas. Shi wanda yake take a hannunka shine tabbas. Me yasa ga al'amarin zakka ma ba a yadda ka ba da ba, a baka, bai zama dole akan ka ka ba da zakka ba matukan lissafin bai cika ba. Ma'ana mallakan dukiyar, cikakken mallaka ba hannunka yake ba. Ba a sa lissafin dukiyarka a zakka saboda cikakken mallakan ba hannunka yake ba. Ba ka da tabbacin wancan abin zai zo wajenka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa ma min hisabika alaihim min shay, kai ma hisabinka baya kansu da komai, hisabinka baya kansu. Abin da ya shafe ka bai ainihin shafe su ba. Fatadaru da hum, da har zaka ainihin kore su, fatakuna min zalimin, kuma da kayi haka da ka zama cikin azzalimai, saboda kayi hukuncin da bai kamata a ce kayi ba. An gane ko? Wanda ke nuna mana cewa ashe a rayuwa kaman malami ne da ɗalibai. Allah ya ji ɗan Dr. Ahmad Biyuki a yi masa rahama, yake cewa shi malami kwastomansa ɗalibi ne. Ɗalibi shine kwastomanka, ɗalibi shine san darajanka, kuma kai ne ka san ƙimansa. Da haka duk wanda ba shi ba bai san darajanka ba, wanda ba shi ba kai ba ka da alaƙa da shi. Da aka kuskure ne ga mutumin da kana malami kuma baka da abun wulakantawa sai ɗalibinka ko ɗalibanka. A'a, to ran da suka kware ma baya fa waye zai karɓe ku kuma? Su suka san ka, su suka san muhimmancinka, su suka san darajanka. Allah ya sa mu dace. Da haka a kullun su ne abin girmamawa tare da kai kafin wani ya biyo baya. Dan da ba dan su ɗin ba da kai ba a san ka ba ma, da ba kai tasiri ba. To wayannan su ne abubuwa da wannan aya ko ayoyi suka ainihin karantar da mu, musamman wannan aya na ƙarshe. Mali ya kawo bayani a nan a ƙarƙashin dai wannan aya da yake magana, da muke magana a kanta, ya ce da ni da Abdullahi ɗan Mas'ud da wani mutum daga cikin Huzail da Bilal da waɗansu mutane guda biyu wanda bai ambace su ba, ya ce suna daga cikin waɗanda dai ake magana a kansu, ma'ana kada a kore su. Mali ya kawo ainihin bayani mai ɗan tsawo wanda mun riga mun tattauna bayanin a taƙaice a cikin bayanan da muka yi, ina ga ba sai na ainihin karanta shi ba. Amma babban abin da ake so mu gane shine duk mutumin da ya riga ya zama musulmi ya furta kalmar shahada, to kai musulmi baka da mutumin da yake na kusa da kai irinsa. Wannan shi ke nuna mana cewa lalle al'amarin addinin musulunci babu addinin da yake irin musulunci a duniya. To kalli wa'annan bayan Allah ba kun san daga ina suka zo? A gani? Ba fa daga Najeriya ba ne, tun ka san ba 'yan Najeriya ba ne ko? Ko daga India ko daga wani yanki na Pakistan. Suka taso tun daga can suka zo hannun inda kake zaune suka same ka ba don komai ba don isar da saƙon Allah da da'awa. Su yi kwanaki kwana 40 fiye da haka ba sa neman taro ko sisi, su suke ɗaukar wani in za a gaya maka matsayinsa a ƙasar da ya fito za ka yi mamaki fa. Ban taɓa manta sun taɓa wani taro da daɗewa, akwai Malam Yusuf Alfa wanda Allah mai rasuwa a nan, kowa wanda yake nan ya san shi, ya san shi ne amir ɗinsu a nan, Allah ji kansa da rahama. Wannan bawan Allah lokacin da suka zo taro za su yi na ƙasa a nan Abuja a headquarters su na nan, da maka je Idan ka ga manya-manyan mutane suka zo, wanda za ce maka wannan janar ne na soja, za ce maka wannan minista ne, wannan manyan-manyan mutane suka baro can, suka zo, suka bar iyalansu da komai, suka zo don ci gaba da yaɗa ƴan, ma'ana ƙulla ƴan uwantaka da waɗansu jinsin halittu waɗanda ba ma'ana jinsinsu ba ɗaya kai tsaye ba, amma addini ya haɗa su, da kuma ci gaba da yaɗa da kuma ƙarfafa gwiwan al'umma a duniya musulmai cewa wannan fa addinin ba na zama ba ne, na tashi ne a yi aiki. To kaga idan ana maganan aljanna, kaga kana zaune a waje guda aka ce Allah sa ga Annabi Muhammadu, ka ce amin. Wani mai wa'azi ya ce dai Muhammadu na angonku mai sai da balangu. Allah kuwa addu'a kadai ba zai ba da fa'ida ba sai ka tashi kayan aiki. Ai daga cikin abubuwan da yake taimaka mana a ƙasar nan muke roƙon Allah kuma ya ƙara tausaya mana. Ko wannan zaɓen, yanzu wannan zaɓen ba addu'a aka yi ta yi ba, to da mun ƙin zaɓen an zauna fa, da haka abin zai biyo baya. To ashe addu'a bai yiwa sai an tashi an yi aiki. Allah sa mu dace, Allah rufa mana asiri. Na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا؟ أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Ci gaba.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Wa kazalika.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din, saboda haka ne maka jarabci shashin su akan shashi, maka jarabci shashin su akan shashi, maka jarabci wanda suke manya akan waɗanda suke talaka, ma'ana ƙanana, masu ɗaukaka da waɗanda kuma bayi, maka ainihin ɗaura ko maka ainihin jarabci mawadata akan talakawa. Haka Allah ke al'amarinsa, kowane da matsayinsa, kuma ba don wani ba matsayin wani ba zai bayyana ba. Shi mai kuɗi ai bai san kiman kuɗinsa da daɗin kuɗin ba sai da aka samu mara kuɗi. Haka mai mulki bai sanin mulkinsa sai da aka samu mara mulkin. Haka mai ilimi bai sanin kiman ilimin sai an samu wanda bai da ilimin yake buƙatar ilimin, sannan za a san kiman ilimi. To dukkan waɗannan abubuwa ƴan uwa, kowanne akwai hikima da yasa Allah ya haka. Jarabta ne wannan wanda Allah maɗaukakin sarki wa bayinsa shashi akan shashi. Allah ya ce a liyaqul, suna ainihin cewa su manya-manya maɗaukaka ko mawadata, a ha'ula'i, yanzu waɗannan talakawan, mannallahu alaihim min bainina, in su ne waɗanda Allah wa baiwa wa ni'ima a tsakaninmu. Wai shi mai kuɗi kullum yana ganin wai talaka bai cancanci a mai wani abu ba ko ya samu baiwa. Ko ƙwaƙwalwa ne Allah ya ma wani yaro basira ya wani abu, sace kai waye baban wannan yaron a ƙasar nan? A ce a ta baban shi wani manomi ne. Manomi, manomi, yana ganin wai ba wai dan manomi bai sai ya samu irin wannan ƙwaƙwalwan ba, kai ka ce shi yake badawa. Ma'ana kullum babban mutum yana ganin cewa wanda ke ƙasar shi bai cancanci ya samu wani abu ba, shi mai kuɗi ai shi ne Allah yake so, sanda Allah yake mai nema ya sa masa wannan abin, ya ɗauka kuɗin da ya samu ko mulki shine alama na cewa Allah yana son sa. Alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin, shin ba Allah ne fi kowa sanin mai godiya ba? Ma'ana Allah shi ne fi kowa sanin mai godiya da har zai shiryar da su. Amsan shine bala huwa a'lamu bil shakirin, shi fi kowa sanin mai godiya.
Shi ko ka'ida na Allah, in ka gode Allah zai ƙara ma. Wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, Allah ya ce idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, faqul lahum, kace da su, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta ma kansa me tausayi. Shi yasa man la yarhamu la yurham, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ka'ida ce wannan. Duk wanda bai tausaya ba, manzon Allah ce shi ma Allah ba zai tausaya mai ba. Manzon Allah ya ce ku tausaya ma waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa, sai wanda yake sama shi ma tausaya muku. Da wannan muke cewa ga azumi na gabatowa, 'yan kasuwanmu da kullum ina ƙara maimaitawa, ina maimaita saboda muna sane da abubuwan da suke gudana. Ba waɗanda suke cutar da mutane a nan Abuja irin 'yan kasuwan Abuja. Kuma ko da wani zai zo da kaya zai sai da arame, masu tura a wilbaro su rage kayan su saya, 'yan kasuwan da su haɗu su ainihin ɗauki mataki a kansa, zai kawo musu cikas saboda mugunta. To yanda ka ƙi tausaya wa al'umma lokacin suke buƙatar tausayinka, to kai ma ka tuna cewa wannan abu ne mai sauƙi. Ina tare da wani ɗan uwa, na taɓa gaya mana labarin a nan. Wani ɗan uwa ke ban labarin, tafiya gida ke ban labari ko yake ba mu labari cewa mutum ne ya fa saye wake da kuɗin da bai kai ya kawo ba. Kuɗin ya dinga haura, ya dinga haura, ya dinga haurawa. Ina ga akalla har kowane buhun wake ya kai 20,000 ko sama da haka. Ya ce a ba zai sai da ba, yana ganin sai ya ƙara ƙaruwa kai irin 30,000 ko ya ɗan ƙaruwa fiye da haka. To ƙarshe da ya tashi ruguzowa, ta kai mai gaba ɗaya. To mafi yawanci gobara da yake faruwa a kasuwannin, mafi yawanci, mafi yawanci na ce, ban ce duka ba, wallahi irin wannan ɗabi'ar rashin tausayin da yake haddasa shi. Waɗannan mutanen ba sa iya ba da haƙoƙin Allah, ba sa iya taimaka ma kowa, sannan a kasuwan ba tausayi. Annabi ya ce Allah yana son bawa mai sauƙi in zai saya, mai sauƙi in zai sayar. To su ba su da sauƙi a cikin al'amuransu, cuta suka sa a gaba. Wai dole sai mutum ya yi arziki da tsiya da arziki, sai ya yi arziki, ya manta arziki a wajen Allah yake. Dan abin da ka samu, idan Allah ya samu abin albarka, akwai abin da ya kai wannan? So nawa kana ganin kasuwa zai kama da wuta, kaga shagon wani bai ƙone ba? Duk shagunan sun ƙone, nashi yana nan, ba abin da ya samu shagon. So nawa haka yake faruwa kana gani? Ba za ka yi tunanin me yasa haka Allah ya tsare mai dukiyarsa ba? In ka tsara haƙƙin Allah, ka tsare dokokin Allah, Allah sai ya tsare ma dukiyanka. Tsarewan Allah ko waye ya kai sa? Ka daina ba kanka wahala, ka daina cutar da bayan Allah, ka daina takurawa al'umma a lokacin da ake cikin takura. Ko da yake za ci a karɓi tsohon kuɗi ko? To na tsohon kuɗin ma yake? An riga an kai banki ai, sai dai idan ka je an banki an baka. Duk wannan karɓar tsohon kuɗi ko kaza, duk wannan ba shine mafita ba fa. Mafitan shine a buga kuɗin wadatacce. Idan har ba buga kuɗin aka yi wadata ba, wallahi wannan wahala ba za a fita a cikinsa ba. Ai matsalan kuɗin ne bai wadata ba. A ce kuma an shiga wannan halin, wallahi ko jiya kai akwai mutane da dama wanda suka ce wallahi dai suka sha ruwa suka kwanta da iyalansa. Eh, dai ya sha ruwa ya kwanta don ba to ba kuɗin, ba inda zai samu. Ga Malam Isa, je na je Jaiz Bank, ina so in upgrading din account na da na buɗe da su. Wallahi muna zan da wayansu mutane da suka zo kala kala, ga mutane yanda suke dan ana cikin damuwa. Wani ya ce 3,500,000 gare shi account ɗinsa, amma gashi ya zo banki ana bashi 2,000. 2,000 fa, sai ya fashe da kuka. Shi da kuɗinsa 3,500,000 ana bashi 2,000 yanzu. 2,000 me zai masa? Ya ce daga wani ya ce kuma daga inda ya kashe ya zo wajen 800 ya kashe zuwa da koma kuɗin mota zuwa bankin. To an bashi 2,000, ya kashe 800, sauran 1,200. Gobe kuɗin ina zai samu ya fita, me zai bari a gidan? To ire-iren suna nan da yawa. Kuma wai irin wannan matsalolin da ake cikin, gwamnati babu abin da ya sha mata kai, wai duk cikin gyara ne, duk cikin gyara ne fa. Me amfanin abin ƙarshen ta haka? Wannan wahalar da muka sha, wahala ne muka sha a banza.
Idan mu nemi sakamako a wajen Allah in mun yi haƙuri. Amma ƙarshe sai ga gwamnatin ta an gama, sai ka rasa asalin meye manufan abin, abin da aka yi don manufan an cimma abin. Tun da aka fara wannan abin da aka ce don ɓarayi ake, to ɓarawo nan aka kama? Ya kamata ce an kama wasu ɓarayin ai dalilin wannan canjin kuɗin. To an kama ɓarayin? Fa'idan kenan muna wahala, shine fa'idan. Allah sa mu dace. Duk wayannan abubuwan, ƴan uwa, addu'a shine maganin sa.
Kalmar kowa zai sha cika.
Shine wannan annahu man amila minkum su'an, Allah ce duk wanda ya aikata wani mummunan aiki daga cikin ku bi jahala, da ainihin wauta da jahilci, summa taba, sannan ya tuba, min ba'dihi, bayan wannan laifin da ya tuba, wa aslaha, ya gyara ayyukansa, fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Allah ɗauki sarki ya samu dace. Na'am, bari mu ƙarasa wannan aya. Allah ya ce wa kazalika nufassirul ayat, haka nan muke bayyana ayoyin, muke rarrabe su dalla dalla, mai bayanin su filla filla, walitastabina sabilul mujrimin, saboda hanyoyin mutanen banza ya bayyana a fili, kowa ya gane. Don hanyoyin mutanen banza mujrimai ya bayyana a fili, kowa ya gane, don kada mutum ya je ya afka wa irin halin da su ma suke ciki. Allah ya sa mu dace. Dan uwa, wannan shine ainihin anan zamu tsaya, kuma kamar yadda muka sani, yau shine karatunmu na ƙarshe insha Allah, har sai bayan sallah. Ma'ana yau zamu rufe wannan karatu insha Allah sai bayan sallah idan Allah ya sa mana.